Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 8 ga watan 3 na kowace shekara a matsayin Ranar Mata ta Duniya. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dr. Dauda Lawal ce ta jagoranci murnar wannan ranar a jihar Zamfara. Bayan buɗe taro da addu'a, sai aka gayyato Hajiya Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jiha, inda ta gudanar da jawabin maraba da baƙi.
Muna yamar juna murna da ganin wannan rana ta mata. Rana ce ta farin ciki ga mata. Muna addu'a ga matan da ba su ganin wannan shekara ba, 2024, Allah ya gafarta musu. Muna tare da mamanmu mai share hawayenmu, mai sauraron kukan matan jihar Zamfara. Ko da yaushe tunaninta ina ne za ta tallafa ma mata, ina ne za ta taimaka ma mata. Aikinta da alherinta, shakka babu, ya game jihar Zamfara. Mun gode da wannan. Muna muku barka da zuwa, muna muku barka da zuwa wurin wannan taro, da fatan za a natsu a saurari dukkan abubuwa da za a tattauna na wannan wurin, saboda mu amfana mu ƙaru. Wannan title na wannan shekara shine yadda za a shigar da mata. Shigar da mata cikin harakoki na alheri. To ba za a samu shigar da mata cikin harakoki na alheri ba har sai an samu yin biyayya. Biyayya ga mazajenmu, biyayya ga shugabanninmu, domin su ba mu dama mu zo mu taka rawar gani cikin ciyarwar jihar Zamfara da alheri. In baki wa mai gida biyayya ba, ba zai bari ki hito ba. In baki wa shugabanninki ba, tun daga yanne hakan ne, ba zai bari a hito ba. Saboda mu mun sani muna dai son women recognition. Mun riga mun san ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To mu tun da musulmi ne, to muna son women recognition, more women in governance, a samu mata sosai cikin aikin gwamnati, wanda ko shakka babu mun sani mai daraja Dr. Dauda Lawal ya yi wannan. Ni misali ce, ina babbar sakatariya a ma'aikatan ilimi. To muna son ƙarin mata cikin harkar ilimi, cikin harkar gaba ɗaya gwamnati, mu ƙara samun permanent sakatariya mace. Ni kaɗai ce mace. Tare da umarni da wannan rana ta ranar mata, muna miƙa ƙoƙon bara mu, duk da an ce welcome address zan yi, to uwanmu maganin kukanmu, ni ɗaya an mace permanent secretary. Kuma sannan shakka babu mai daraja gwamna yana kulawa da lamuran mata. A miƙa wanga ƙoƙon bara namu, more women participation in government. Sannan kuma muna da kwamishinoni guda biyu mata. Mun gode da kulawa, don ina ganin dai ba a taɓa yin kwamishina biyu mace ba jihar Zamfara. To a ƙara mana, a ƙara mana. Title na yau, a sa mata cikin al'amuran arziki. Muna da executive chairman, ga sunan gaban mu zaune da permanent members. Ranki ya daɗe, a ƙara mana, a ƙara. Muna da head of parastatals. Kamar yanzu ina ganin head of parastatals mace dai guda ce ta mass education. Ranki ya daɗe, a ƙara mana, saboda mu yi tsaye tsayin daka, mu yi iyakayin mu, mu kama maki aiki zan kyau. Duk inda hakkin mata yake mu faɗa maki, ke kuma ki anso mana. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun haɗa kanmu. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun so juna. Wanga ƙari zai samu gare mu in yi unhwani da hadisin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun eba ƙyashi, mun bar gulma. Mun riga mun san wailul likulli humazatin lumaza, sai mu bar gulma, mu bar wasu ƴan gane-gane, mu so mata juna, mu rungumo juna, mu yi don Allah, mu bari don Allah, sai mu samu alherayya. Ranki ya daɗe, kina ta bai da tallafin kuɗi ga mata. Ga fom nan ana ta yawo da shi, kuɗi suka zama waɗannan takardu, kowa samu ya riƙe da kyau. Ranki ya daɗe, a ƙara tallafa ma mata, a ƙara ba mu kuɗi da turame da abinci da ilimi da jin daɗi da kowane irin al'amari. Mata, in ba mu ba gida, in mun yi yawa gida ya ƙaru.
Daga nan sai aka gayyato Farfesa Rabi'u Musa Mafara da Malama Aisha Bafulatana, inda suka gabatar da lacca akan mahimmancin ilimi.
musamman na 'ya'ya mata.
Cewa doka ce wadda an ƙayyadar da ita cewa duk wani, in an ce akwai minista 40 ko 50, to at least a ce mace 10 minista. Kun ga za mu samu representation. So abun yana fluctuating. Yau ka ga minista huɗu mace, gobe ka ga biyu, wata rana ka ga guda, wata rana ma ministers ɗin babu ko ɗaya. So akwai buƙatar wannan. Other barriers for seeking leadership role in the persistent gender bias that exists in many organizations where men are often seen as more competent. Most of the time sai ana ganin maza sun hi mu cancanta. Ko da kina da qualification, kina da A degree, A class, yana da A class, ko yana da B class, kina da A class, in aka zo shugabanci sai a bashi, saboda ana ganin cewa kamar shi zai fi ki iya yin abun. So ana yi muna kallon we cannot do. Not having women in leadership position as a role model. Idan muna da ministers suka yi abin ƙwarai, sun zama muna role model. Idan muna da mace governor ko deputy governor ko commissioner ko perm sec ta yi wani abu mai kyau, zai zama misali ga sauran mata. Saboda haka kullum muna so mu zama role model, kamar abun gwaji wanda wasu za su kalle mu su ce yes. So kuma muna da lack of support and mentoring. Sometimes za ka ga mace tana da ƙoƙari, tana son ta yi abu, amma kuma babu mai tallafa mata, babu mai ba ta shawara, "Yes, za ki iya, za ki iya, za ki iya." Ko yaushe sai ana mata kallon baki iyawa, baki iyawa, baki iyawa. So wata mace ma she can do better if given chance, but because she hasn't a mentor, somebody that always counsel and guide her proper.
Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mata wani abu a cikin addinin Musulunci, ma'ana ya ba su ɓangare kaso mai dama. Ina sallama ga 'yan uwana musulmi, matar uwar gidan gwamna da matan mataimakin gwamna da duk waɗanda sun ka haɗu wannan wuri. Ina murna da wannan haɗuwa cewa gudunmuwar mata a mahangar addinin Musulunci. Kowa ya sani mata sun ba da gudunmuwa. Idan mun ka koma tun farkon addinin Musulunci, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, mun sani wadda ta ba da gudunmuwa ta farko ita ce Sayyidatuna Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ba da gudunmuwarta babba a cikin addini, don da gudunmuwarta ne da taimakonta addini ya samu ci gaba, ya samu bunƙasa. Ta taimaka ma manzon Allah lokacin da kowa ya ƙi shi. Ita ce farkon wadda ta yi imani da shi daga ɓangaren mata. Kuma gaba ɗaya dukiyar Sayyidatuna Khadija ta ƙare a wurin taimaka ma addini. Ashe kun ga mata ko suna da wani irin kaso a cikin addini wanda kuma sun ka ba da shi. Idan mun ka koma ɓangaren lokacin da an kai sulhul Hudaybiyya, mun sani Ummu Salama, Allah shi ƙara mata yarda, ita ce ta ba da shawara wannan al'umma ta samu tsira. Ta ba da shawarar ta cewa lokacin da manzon Allah ya zo ya shiga garin Makka ya yi umara da shi da sahabban shi, an ka zo an ka tare su, an ka hana su shiga garin Makka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ma sahabbai kowa ya tashi ya yi aski ya soke hadayar shi. Sahabban manzon Allah sun kai shiru, ba su tanka mashi ba. Ya sake ya yi magana, ba wanda ya ce ƙala. Ya sake ya yi magana, ba wanda ya ce ƙala. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, ya ce al'umma ta halaka, al'umma ta halaka. Sai Ummu Salama ta tare shi ta ce, "Ya Rasulallahi, me ya faru?" Ya ce, "Na ba da umarni an ƙi biya, saboda haka al'umma ta halaka." Ta ce, "Ya Rasulallah, wa'annan sahabbai naka suna son su ga abin da kai kace za ka zo a yi aiki Amma yanzu gashi an tare su, suna cikin wannan zahin raɗaɗi da sauran abubuwan da ka damun su, saboda garinsu ne kuma an hana su shiga. Ya Rasulullahi, ka tausaya masu. Ni ina ganin kada ka ce masu komi, ka je kawai ka tai ka zauna a yi maka aski, ka soke taguwarka, ka sake ce ma kowa ƙala, ka ce ma kowa komai. Ya Rasulallah, ya fito, ya zo ya zauna, an kai mishi aski, ya tashi ya soke taguwar shi, sai ga sahabban manzon Allah sun bi layi ana masu aski, ana suna tashi suna soke taguwarsu.
Daga nan kuma sai aka gayyato uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dr. Dauda Lawal, inda ta gabatar da jawabinta kamar haka.
Ciki da na tsaya a gabanku domin nuna jin daɗi na da alfahari da ku bisa gudunmawar da kuka bayar a lokacin zaɓe. Hakika muna sane da rawar da kuka taka, kuma gwamnatinmu ba za ta manta da ku ba, insha Allah. Muna sane da ku, musamman amfanin da kuka yi mana na shiri na muna shirye-shirye na musamman domin samun ci gaba naku da na yaranku da al'umma gabaki ɗaya. Ina muku godiya. Ina tabbatar muku da cewa mai gidana, mai girma gwamna, yana muku shiri na musamman domin taimaka muku a ɓangarori daban-daban, kamar yadda kuka ji ya faɗi da ya shigo. Zai ba da tallafi domin sana'a wanda zai tabbatar mu zai tabbata insha Allahu a hannun al'umma in Allah ya yarda. Tallafi ga mata abu ne da zai taimaka ma al'umma da ta kowane ɓangaren rayuwa, kamar ilimi, sana'a, noma, tunda akwai shugaban manoma, ɓangaren lafiya, watan asibiti, da harkar mulki da shugabanci insha Allah. Aiki tare da 'yan uwa mata zai taimaka wa kowace mace ta cimma ƙudurinta na rayuwa, kuma zai taimaka ma al'umma kamar yadda na ji ana ta faɗi. Domin ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. In an inganta rayuwar 'ya mace, yana nufin an inganta rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Hakika mai gidana yana gudanar da mulkinsa ta hanyar jawo mata ta kowane ɓangare a gwamnati. Kamar yadda aka sani, kwamishinoninmu biyu na mata. Hakika mata na da gudunmuwar da za su bada a ɓangaren mulki. Na ji an faɗi ɗazu, za su ba da gudunmawarsu a gwamnatin mulki, a ɓangaren mulki. Kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da jawo mata in akwai cancanta insha Allah. Dan ba wai a bada mulki shine ba, cancanta shine. Kamar yadda kuka ji an yi maganan uwarmu Justice Hajiya Kulu, cancanta ya kai ta inda take. Kuma in ta samu, kuna ji a citation ɗinta an faɗi, ba ita kaɗai ke ci ba, da nata da mataimakanta, hatta 'yan sandanta, 'yan gate ɗinta, kowa ke sanin ta samu. Ba wai samu na kuɗi ba, a'a, ta ya za ta taimaka musu in ba da wannan, ta ya zan inganta rayuwarka. Inda za mu ba su ba ta lokaci, na san ba wai kuɗi kawai take badawa ba, tana taimakawa. A'a, ban biya kuɗin makaranta ba, to gashi. Wannan shine taimakon da za ka iya ma mutum, ko ilimin addini, dan akwai malama ka ta ce na boko kawai na sani, ko ilimin addini ko na musulunci, ilimi yana da mahimmanci sosai. Saboda haka idan akwai cancanta, in Allah ya yarda za a dama da mata, kamar yadda kuka ji mai girma gwamna ya faɗi. Yau ina farin cikin shaida muku, mai gidana mai girma gwamna ya ba da haɗin kai na in tallafa wa mata masu rauni, suna tare da mu a nan, guda 450 a jihar Zamfara baki ɗaya. Za a ba su tallafi na 30,000 30,000.
Kuma ina so in jawo hankalinmu mata. Matan nan da kuka ga mun tara, ba yau aka fara tara su ba. Akwai sarki ya zo, na san saboda ƙarancin lokaci ya tafi ya sallah. Ya kawo list ɗin nan na mutane masu rauni na jihar Zamfara. Ni na tambaya aka bani. Amma albishir suke min da cewa su fa ba a zaune suke ba. Suna da sana'o'insu daban-daban, saboda haka suna son ma ni in sa musu lokaci, za su zo za su gaya mun me da me da me suke yi. Kuma wanda in na ji, mai gida ya ji, abu ne da zai ƙara mana farin ciki da jin daɗi da za a iya ba da tallafi domin a ƙara ma jarinsu. To shi ne ɗaya daga cikin abin da ake yi yau. Ana ba su ne 30,000 30,000 domin su ƙara a jarinsu, ba wai su cinye ba. Kuma za mu ba ku labari in Allah ya yarda. Kuma ina son ku sani, in Allah ya yarda, gwamnatin nan, ina ga a wannan ɗan watannin da muka yi tare da ku, in kun lura, ba ta son kashe mu raba. Abin da za a yi da wannan mata da muka tara a dukkan faɗin jihar Zamfara shine kowace ana da account number ɗinta, da yarda Allah za a sa mata kuɗinta a account ɗinta. Wacce bata gani ba ta zo ta yi magana. Idan muka juna, za mu ci burin muka baki ɗaya a rayuwa. An faɗi, ina ga ba mutum ɗaya ya faɗi ba, ni ma kawai ɗan ƙarin bayani ne. Saboda haka mu zama masu jawo 'yan uwa. Yanzu misali, muna da biki yau na mata, ranar mata. Farida MC ita kuma tana da defense a makaranta da za ta je ta yi. Kun ga in ba da irin wannan kyakkyawan haɗin kan ba, ai zan iya cewa a ba za ki ba, ina da event yau, ki zauna. Amma na bari, ni na ce ma ta tafi ne duka ranar, ta ce a'a, tana gamawa za ta dawo. To wannan ma dole a tafa mata saboda nuna muhimmancin aikinta. Ta riƙe aikinta da kyau. Tana gama jarabawa jiya da daddare, ta zauna ta yi karatu, ta yi going through abin da za a tambaye ta yau. Yau da sassafe ta wuce ta yi karatu, tana gamawa ta wuce wurin aikinta. In ba mace ba, wake wannan?
Bayan kammala jawabinta ne sai aka gayyato mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, inda ya ƙaddamar da ba da tallafi ga mutane masu buƙata ta musamman su 450. Kuma ya gabatar da jawabinsa kamar haka, inda ya shawarci mata da su riƙe sana'o'i da suka yi a gidajen mazajensu.
Maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani, yau wata rana ce cikin ikon Allah na nuna ingancin mata a rayuwarmu ta yau, wanda sati ne aka keɓe a wannan ƙasa tamu, wanda kuma a wurare daban-daban, jihohi daban-daban, ana ta wannan murna wannan rana. Wato amfani wannan rana shine don ba da mahimmanci ga mata. Kamar yadda kuka sani, mata abin alfahari ne a gare mu, kuma a wannan gwamnati, da ikon Allah, duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an inganta rayuwar mata, a shirye muke don ba da wannan gudunmuwa don a yi shi insha Allah. Kamar yadda uwar gida matata Madam Huriya take ta yunkuri dare da rana don ta tabbatar da cewa an inganta rayuwar mata a wannan jiha tamu, ni ma a matsayina na mijinta a shirye nake da in ci gaba ta gudunmuwa na tabbatar da cewa an inganta rayuwa mata a wannan jiha. Kamar yadda kuke gani, ko daga high table, ga dai shugaban masu shari'a ta wannan jiha mace ce, kuma abin alfahari ne a gare mu.
Ga ƙanwata nan, Salamatu. Satin da ya wuce na je Bayero University don in taya ta murnar samun digiri na uku na PhD. Abu ne na farin ciki na ɗaya a gare ni, a yayanta, a gidanmu da kuma wannan jiha ta mai albarka. Zan so in ga 'ya'yan talakawa su ma sun sami irin wannan matsayi na sun je makaranta, sun zama wani abu ta fannin ilimi. Abu ne wanda duk wani mai so ci gaba zai farin ciki da irin wannan abubuwa. Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda suka yi magana daga ƙarshe take magana kasuwanci na mata, ina so ku riƙe wannan magana, kuma inda hali kun san inda take, ku zauna da irinsu irinsu, ku saurare su, ku ji ya suka fara, wane mataki suka ɗauka, wani hanyoyi suka bi don dogara da kansu. Wato wani abu da ke damu shine muna raina abubuwa ƙanana. Sai ke tunanin yau kamar mai tuya ƙosai, in ka duba duka duka jarinta guda nawa ne take so? Mai tuya waina jarinta nawa take so? Mai kuli-kuli jarin nawa take so? Sai da man gyaɗa da makamantansu jarin nawa suke so? Idan muka riƙe wannan sana'o'i, wallahi Allah kaɗai ya san me za mu kai. Mu daina raina abubuwa, kuma in an ba mu, ba wai komi ka ce ka kashe ba ne ba, a'a, duk yanda za ka yi ka aje wasu kuɗi wanda za ka rinka sana'a komin ƙanƙantanta. In ka riƙe sana'ar nan, wallahi sai Allah ya taimake ka. Saboda haka ni babban abin da nake so in yi shine yau in ga dukan ku kowace tana iya dogara da kanta, ba ma sai kun yi siyasa ba. Ba sai ranar zaɓe a zo ana roƙon ku ana ba ku fakitin spaghetti ba, wanda idan ka ci awa kwata-kwata awa 2 an gama, kuma ka riga ka sai da 'yancinka. In kai magana zai ci, to ai na biya ki, na baki atamfan leda, kin wanke sau uku ko sau biyar ta lalace, kin sai da 'yancinki. Duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne saboda rashin dogara ga kanku. Permanent secretary ta yi magana akan cewa yau ɗin nan kusan ita kaɗai ce permanent secretary da muke da ita a gwamnati a Zamfara, wanda bai kamata ba. Ya kamata a ce muna da mata aƙalla guda biyar permanent secretary. To da ikon Allah, cikin wannan gwamnati muna kan wannan ƙudurin, ba kuma wai permanent secretary ba, ko ina za mu tabbatar da cewa wannan abin da ake ce ma 35% ko 36, 35% affirmative action na mata, da ikon Allah a cikin wannan gwamnati za mu tabbatar da cewa mun yi haka. Akwai abubuwan alheri da muna nan muna tattara su, wanda nan gaba kaɗan za mu tara ku mu ba ku gudunmuwa, mu ce to ga irin gudunmuwar da za mu ba ku don ku dogara kanku, ga kayan aiki, ga 'yan kuɗaɗe kaɗan da za ku je ku fara. Saboda haka ina godiya da wannan dama da aka bani na wannan rana, kuma na yi farin ciki ganin irin fuskokinku. Da gani dai alhamdulillah kuna cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka zan taƙaita don ina da wani function da zan je kafin sallar Juma'a insha Allah. Allah ya sa alheri, na gode.
Bikin dai ya samu halartar mata daban-daban a cikin wannan jiha, waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, ƙungiyoyi, ma'aikatan gwamnati da sauran muhimman mata masu riƙe da muƙamai daban-daban ciki da wajen wannan jiha.